أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dukkan dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala madaukakin sarki, wanda ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, babban masallacin Juma'a na sabuwar Jami'ar Bayero a New Site, a wannan rana ta 2 ga watan Sha'ban, shekara ta 1444 Hijiriya, wanda ya dace da 23 ga watan biyu, shekara ta 2023 ko a miladiya. Muna zama na farko, darasi na farko a wannan majalisi da hukumar wannan masallaci cikin ikon Allah ta buƙaci na zo na ba da gudunmawa ta a matsayina na ɗalibi a wannan jami'a, kuma mai ba da gudunmawa da karantarwa a wani ɓangare da wani sashe na wannan jami'a, don ciyar da wannan masallaci gaba da kuma sauke nauyi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora mana na inganta rayuwar mutane da faɗakar da su dare da rana. Littafin da shawara yanke za mu karanta shine wannan littafin mai suna Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, na babban malami Abu Zakariya Muhiddin Yahya ibn Sharaf Annawawi, Allah ya masa rahama. Shi wannan littafi na Riyadus Salihin littafi ne da duniya gaba ɗaya ta san da shi, falalarsa, darajarsa, amfaninsa da kuma irin abubuwan da yake karantarwa. Shi wannan littafi, mai littafin ya yi shi ne don abin da ake cewa tahzibul akhlaq, gyara halin musulmi, karantarwa akan akhlaq, kyawawan ɗabi'u na ƙwarai waɗanda da su ne bawa zai samu karɓuwa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma yana magana akan taharatul qulub, yaya mutum zai gyara zuciyarsa ya kyautata alaƙarsa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Riyadus Salihin yana magana akan warkar da ciwon zuciya na ɗan adam. Zuciyar ɗan adam tana iya yin cuta, tana iya ciwo, kuma akwai abin da shari'a ta tanadar na a warkar da wannan ciwo ɗin. Riyadus Salihin littafi ne da yake magana akan ya mutum zai inganta gabansa, gaban jikinsa, ta yadda zai bi Allah Tabaraka wa ta'ala ba tare da ya fada cikin fushin Allah ba. Yana kwadaitarwa akan tuba. Littafin yana kwadaitarwa akan yin abu don Allah. Littafin yana kwadaitarwa akan wato kyawawan manufofi da musulmi ya kamata ya ginu akai. Kafin na fara karanta littafin, zan so mu dan tattauna akan waye mai littafin, wanda ya rubuta littafin. Cikin ka'ida ta karatu na malamai, kullum idan za ka karanta wani abu, to ya kamata ka san waye ya rubuta wani abu. Yanzu dai ga littafi a gabanmu, ya kamata mu san waye rubuta wannan littafi, me matsayinsa a duniya, me matsayinsa da kimarsa a wajen 'yan uwansa malamai, a ina ya rayu, a wani ƙarni, a wani lokaci.
Ya yayi karatu, wace irin tarbiyya ya samu a wajen iyayensa da abokanan zamansa. Abu na farko, mai littafin sunansa Abu Zakariya, alkunyarsa Abu Zakariya, wannan ita ce alkunyarsa, Allah ya masa rahama. An so malamai masu ilimi a rinka kiransu da alkunya. Su a da a tarbiyyar da suka samu ba a kiran sunan mutum, duk mutum mai girma, mutum mai matsayi, ba a kiran sunansa kai tsaye haka ba tare da an sakaya sunan shi ba. Shi yasa za ga a tarbiyyar Bahaushe, ba Fulatani, ai kowannen mu yana da uba, kuma uban nan yana da sunan shi. Amma za ka ga yaro yana cewa mahaifinsa baba, amma baban nan ba shi ne aka sa mai ba ai, saboda akwai nauyi mutum ya buɗe baki ya faɗi sunan uban shi. Mahaifiya, kowa yana da mahaifiya da sunanta, in banda wasu ƙabilu kaɗan daga cikinmu da suke iya kiran sunan mahaifiyarsu gatse-gatse ba, sai dai a ce ummi ko a ce mama. Kai ko kanwar mahaifiya ko yar mahaifiya ma za ga ba a kiranta da sunanta, sai a rinka cewa mama ko baba. To shi Imamun Nawawi alkunyarsa ne Abu Zakariya. Malamai sun so a rinka sanya alkunya ga malamai, kamar da shi ya faɗa a cikin littafinsa Al-Majmu', ya ce wa yustahabbu takniyatu ahli al-fadli, an so ma'abuta falala a rinka yi musu alkunya, cikin maza suke ko cikin mata. Kuma ita alkunya ko mutum yana da ɗa ko bai da ɗa ana iya yi masa ita. Yanzu ga Nana Aisha, bata taɓa haihuwa ba, mata Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma ana ce da ita Ummu Abdullahi. Sahabbai ba za su iya cewa Aisha kai tsaye ba, sai dai su ce Ummu Abdullah. Bata taɓa haihuwa ba. Annabi ya bar duniya ya bata shekara 18 ko 19. Ya aure ta tana da shekara 6, ta tare shekara 9. Da haka tana ganiyar yarintarta Annabi ya rabu da ita. Allah ya ɗauke shi ya bata, kuma bata ƙara haihuwa ba, amma tana da alkunya, ana ce da ita Ummu Abdullah. Ta ɗauko sunan ɗan ‘yar uwarta Asma'u binta Abubakar. ‘Yar uwarta Asma'u matar Zubair bin al-Awwam, mahaifiyar Abdullahi ibn Zubair, mahaifiyar Urwa ibn Zubair. Da haka sai na Aisha sai ta yi alkunya da ɗan wato ‘yar uwarta Asma'u, sai ake ce da ita Ummu Abdullah. Don haka ya halatta ko da mutum bai yi aure ba ya yi wa kansa alkunya, ya zaɓi wani suna da yake so ya ƙayatar da shi, ya burge shi, ko mai tarihi ko mara tarihi, ko wanda ya ji ya masa da ma'anar shi, sai alkunya da shi har zuwa lokacin da Allah zai ba mutum haihuwa. Kuma an samu a manya-manyan magabata su ma ana yi musu alkunya. Yanzu a malamai suna cewa bincike ya tabbatar da duk wanda sunansa Yusuf ana ce da shi Abi Yaqub, saboda ya yi alkunya da Abi Yaqub. Wanda sunansa Ibrahim ana masa alkunya da Abi Ishaq. Haka wanda sunansa Umar ana ce da shi Abi Hafs, saboda Umar yana da alkunya Abu Hafs. Imamu Malik alkunyarsa Abu Abdullahi. Imamu Ahmad alkunyarsa Abu Abdullahi. Duka waɗannan manya-manyan malamai ne a babin misali, duk suna da alkunya. Da haka shi Imamu Nawawi a alkunyarsa Abu Zakariya, saboda akwai annabin Allah mai suna Zakariya, suna ne mai kyau. Imamun Nawawi mutum ne da ya auri ilimi, ilimi ya aura. Matarsa ita ce ilimi. Haka malamai suke cewa tazawwajan Nawawiyu kutubal ilman nafi'. Imamun Nawawi ya auri littattafai na ilimi. Matarsa abokiyar zamansa littattafai ne, kayan karatu, har ya bar duniya.
Za mu yi bayani me yasa bai aure ba. Kuma Imamun Nawawi a lokacin da yake rayuwa, malamai suka ce wa radiya bi sukuna al-arbita al-mu'adda lit-tullab, ya zaɓi ya je ya rayu ya zauna a wani gidan ɗalibai da aka tanadar. Wani gida ne da aka tanadar a lokacin da yake rayuwa, ɗaliban ilimi ne suke zama. In an ce ma gidan ɗalibi, daman ba sai ka tambaya ba, ba gida ne na ƙwarai ba, gida ne mai kyau ba, wanda a gidan ba abin da suke ci in ban da gurasa da kuma itacen tin, saboda ya samu wadataccen lokaci don yi wa musulmi hidima kuma ya samu ya karatu. Suturarsa an ce yana sa sutura waɗanda suke na tawadu'u ƙwarai da gaske, kuma akwai alamar talauci yana bayyana a jikin rigarsa da kayan da yake sawa. Kwata-kwata Imamu Nawawi bai damu da kwalliyar duniya da adon duniya da tara duniya ba, talaban lirida al-malikul wahhab, don yana neman ya samu yardar Allah Tabaraka wa ta'ala. Aka ce shi kam ba abin da ya samu a duniya har ya tafi, in dai wani abu na ɓargon duniya ne, ko na arziki, ko na kuɗi, ko na kadarori, ko na gidaje. Ma nala min ad-dunya min zinatiha wa shahwatiha, kwata kwata. Kuma ita ma duniya bata ci moriyarsa ba. Yanda duniya take yaudaran mutane, yanda duniya take halakar da mutane, to Allah ya kuɓutar da Imam Nawawi, bata iya masa komai ba. Kanat hayatuhu kullaha lillah, duk rayuwar Imam Nawawi gaba ɗaya rayuwa ce ta Allah, har sai da ya bar wannan duniya. Babban abin da ya shahara da shi shine neman ilimi, karatu kawai. Kaga wannan albishir ne ga ɗalibai su sifantu da wannan sifa ta wannan bawan Allah Imamu Nawawi mai Riyadu Salihina. Tun daga farkon rayuwarsa har ƙarshe, abin da ya mutu yana yi shine neman ilimi, karatu. Dama malamai suna cewa shi fa ilimi ba a daina neman sa har a mutu. Duk inda malami ya kai ga shahara da karatu da ilimi, ko duk inda wani mai research ko wani bincike ya kai, har ya mutu yana wannan research da bincike. Ba a zuwa wani lokacin da mutum zai ce wai ya je Sidratul Muntaha, wai ya gama karatu. To shi yasa wannan mutumi har ya bar duniya yana neman ilimi da ibada da gudun duniya da rubutu. Mutum ne yana cikin malaman da a duniya duniya ta amfana da su da rubuce-rubucensu, don saboda ya yi rubutu ne yanzu ma dukanmu nan muka taru muke sauraron abin da Imamun Nawawi ya rubuta da karantarwa da ilmantarwa. Muna fatan Allah ya karɓi aikin da ya yi, kuma Allah ya daɗa girmama makwancinsa a cikin kabari. Yana da ainihin wato laƙabi bayan wannan suna, wannan alkunya, ana ce da shi Muhiddin. Wannan Muhiddin ɗin laƙabinsa ne, duk da cewa ya yi ta faɗa a lokacin da yake raye a daina ce mai Muhiddin, saboda ma'anar Muhiddin mai raya addini. Ya ce shi mai yayi wa addini har da za a ce shi Muhiddin ne. Ya hana a daina ce masa Muhiddin saboda tawadu'unsa da kuma kankan da kansa. Amma in ba haka ba, ai ya cancanta Imamun Nawawi a ce masa ai Muhiddin. Sunansa al-Imam al-Hafiz Sheikhul Islam Muhiddin Abu Zakariya. Asalin sunansa Yahya, amma laƙabinsa ne Muhyiddin. Kamar yanzu in kai ɗa, za ka iya bayan sunansa Ibrahim sai ka ce da shi Sharafuddin. Ainihin sunansa Suleiman, amma sai ka ce sunansa Tajuddin, Muhyiddin, Sharafuddin, Shamsuddin. Duka wannan sunan nakin suna sa su ne a matsayin laƙabi, saboda su a da sharafar mutum, ɗaukakansa shine a liƙa shi da addini. Shi za ka ana cewa Muhyiddin, Sharafuddin, Shamsuddin, kaza kaza din, addini addini. To shi Imamun Nawawi yana daga cikin waɗanda iyayensa suka yi masa wannan laƙabi na ainihin wato Muhyiddin, amma sunansa Yahya, sunan babansa Sharaf Ibnu Murri Ibnu Hassan Ibnu Hussein, ɗan gidan Hassan da Hussein, Ibnu Muhammad Ibnu Juma'a Ibnu Hizam Annawawi. Kalmar Annawawi Nisba ne, an danganta shi ne zuwa ga wani gari mai suna Nawa. Wani gari ne a Hauran. Hauran a Siriya take. Shi asalin Imamun Nawawi mutumin Siriya ne, da Larabci suna cewa Suriya. Da haka Nawa ɗin wata alƙarya ne, wani ƙauye ne daga cikin ƙauyukan Hauran. Hauran ɗin da take ƙasar Siriya ko Suriya. Ana ce da shi a Dimashqi ash-Shafi'i, Shekul Madahibi, Kabirul Fuqaha fi zamanihi. An haifi Imamun Nawawi, Allah masa rahama, a watan Al-Muharram shekara ta 631 a wannan gari na Nawa. Kuma alhamdulillahi, malamai suna cewa da babansa da mamansa duk mutanen kirki ne, min abawaini salihaini, iyayensa mutane ne na ƙwarai. Kasan yana daga cikin ɗaukakar da ɗan adam zai samu a rayuwarsa, ya zama yana da kyakkyawan tarihi akan iyayensa. At least mutum baban shi da mahaifansa, mahaifiyarsa mutanen kirki ne. Dan idan an zo bincike ko aure ko wani abu, to ana bincikawa a ce wani ɗan waye. In mulki aka zo za a bayar, sai an binciki mutum. To a nan nake jan hankalin 'yan uwa, duk wanda zai yi aure to ya yi ƙoƙari ya nema wa 'ya'yansa uwar arziki. In shi ya zama mutumin kirki, to ya yi ƙoƙari wacce zai aura ta zama uwa ga 'ya'yansa, bayan ya mutu ana danganta su gare ta, ta zama mata arziki ne. Ko ba komai ka faranta wa 'ya'yanka, ka kyautata wa 'ya'yanka. Ba shi da daɗi mutum ya haɗu da mahaifiya wacce take ba tana kan daidai ba. Wani yaro ya zo yana fatawa ga wani malami, ya ce shi tun da ya tashi a gidansu ya ga uwarsa ce take masa komai. Sai ce, "Wai ina babana ne?" Shiru, ba amsa. "Mama, ina mahaifina?" Ba jawabi. Yi shiru. Ya ce, "To ina dangin babana?" Ba amsa. "Ina ne ƙauyen babana? Zan je hutu a makaranta." Malam, ba amsa. Da ƙarshe sai ya fara tuhumar mahaifiyarsa, ya ce, "Wai ni ba da uba ne?" Bata iya ba shi amsa ba. Kullum ya tambaye ta, shiru take yi. Da ƙarshe sai zancen ya fita, sai wani maƙocinsu sai ya same shi ya ce, "Kai, ka daina fa ɓata lokacinka, mahaifiyarka ka yi haƙuri, lokacin tana yarinta ta yi 'yan wasanni, a can aka samu ka, bata isa ta ce ga babanka ba." Daga baya Allah ya mata shiriya, ta zo ta yi aure, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Amma gaskiya baka da uba, amma mu abokananta ne, tare muka tashi, amma ba a san ubanka ba. Ka san abin mamaki, yaron na malam mahaddacin Alkur'ani ne. To daga nan ne kuskuren idan mutum ya fito ta hanyar da ba ta daidai ba, ta zina, kuma a zo ana zaginsa ana cewa wai shege. Wannan ba daidai ba ne, ba wani alaƙa, bai da wani laifi, kawai fa garin kansa a duniya. Dan me za a ce masa shege? Sai dai shegiya ko? Amma wai Bahaushe yana cewa shege wanda bai da uba, amma zagi ne, ɓatanci ne. Da haka shi ɗan da bai da uba, bai san ubansa ba, me laifinsa? Bai da wani laifi ai. Coincidence ne kawo shi, kawai yanayi ne. To yanzu dan Allah wannan me zai ce wannan tsohuwa? Shi bai sai yaƙe ta ba, shi bai sai ya faɗa da ita ba, dan ko ita ce uwarsa. To kaga akwai wani tabo, akwai wani damuwa. Yanzu idan ya zo nan gaba zai yi nasaba, 'ya'yansa da sun zo cewa ni ɗan wane ne, babana wane ne, ɗansa bai zai iya cewa waye kakan shi ba. To shi yasa a ƙarƙashin tarjamar Imamun Nawawi malamai suka ce an haife shi a garin Nawa min abawaini salihaini, kuma ta ƙarƙashin iyaye salihai su biyu. Imamun Nawawi ba mutum ne fari kalba. Imamu Zahabi ya yi magana akan kalar sifarsa, yana da karkatar launi kamar wato baki-baki, ba fari ne tar kamar Bature ko Balarabe karɓa. Yana da gemu sosai, kasul lihiya.
Sannan shi mutum ne matsakaici, ba dogo ne can ba, ba kuma gajere ba, raba'atan, kamar yadda manzon Allah yake tsakatsaki sallallahu alaihi wasallam. Kuma sun ce mutum ne da yana tafiya yana da kwarjini. Akwai mutanen da kana ganin su za su ba kwarjini ko ba kai musu magana ba. Qalilud dhahiki, dariyarsa kaɗan ne a rayuwarsa. Duk waɗanda suka zauna da Imamun Nawawi a tarihi suka ce baya dariya da yawa. Sannan kuma adimul la'ibi, kwata-kwata maganar wasa ba a ganinsa da wasa shi. Dan ya zo a tarihin fara neman karatunsa, wani babban malami ya zo wucewa a garinsu a nan Nawa, sai ga yara suna ta wasa, suna ta wasa. To shi Yahya ibn Sharaf an-Nawawi din, Imamun Nawawi, to yana cikin yaran, sai ga wani yaro, yara suna ta dukansa, suna jawo shi yayi wasa, yana ƙi, yana kuka. Suna ta jawo shi a zo a yi wasa, yana ƙin, yana kuka, sai ta karatun Qur'ani, yana kuka yana karanta Qur'ani. Sai shi malamin ya zo wucewa, sai ya tsaya ya ce, kai, me yasa kuke dukan shi? Suka ce wai shi ba zai zo ya wasa ba, kullum ana wasa, shi ba zai wasa ba. To shine ake ce da shi adimul la'ibi, baya wasa. Me ya faru? Sai ya ce shi baya son wasa, shi Qur'ani yake so ya karanta. Yana ɗan ƙaramin yaron fa. Sai shi malami ya ce, kai waye babanka? Ya ce babana wane ne. Sai ya je gidan mahaifinsa ya ce, ina baka shawara, wannan yaron da Allah ka tsamo shi daga cikin yara, ka mai da hankali a kansa, ka bashi ilimi, zai yi amfani nan gaba a duniya. To ka ji sababi. Babansa ya ce a'a, haka ya faru? Ya ce ban sani ba. Ya ce tukuna ya alkawari. Daga nan malam aka sa shi, aka ɗora shi akan hanyar karatu, shine yau ya zama Imamun Nawawi. Kaga wannan yana nuna mana amfanin duk wanda Allah ya bashi ɗa, to ya kamata ya karanci wannan ɗan ina yake karkata, me ɗan yake so. Matukar abin da yake so ba haram ba ne, ba na laifi ba ne, taimake shi akai. Kar mutum ya makale wa yaro ya ce dole sai kaza kaza kaza. A'a, ka bashi damarsa, baka san me Allah zai masa ba. Akwai wani yaro da mahaifinsa ya kawo ƙara, shi ya gaji da wannan yaron, duk ƴan uwansa suna cin jarabawa, wannan ya gama digiri, wannan ya gama diploma, shi da ƙyar sakandaren ma ya bai ci ba, kaza kaza kaza, an biya mai lesson ya kasa, ya je ya shiga an samu admission ya gagara yi da sauransu. Shi inda ya je jarabawa baya ci, shi wai kullum sai dai je kasuwa. Sai na ce da yana yaro yana cin jarabawa ne? Suka ce tun yana yaro baya ganewa. Sai na ce to kaga wannan yaron naka Allah bai rubuta shi cikin masu yin karatu su yi ilimi ba, cire shi daga bokon, kai shi kasuwar, ka ba shi tarbiyya, wataƙila ya zama babban ɗan kasuwan da zai shahara da kasuwanci, taimaki musulunci da al'umma. Amma ka takure shi ka ce dole sai ya yi kaza, kuma wani abin bai iya ba, wataƙila ba nan ba ne hanyar cin abincinsa. Yanzu wani za ga abin da yake sha'awa gyare-gyare a cikin gida, yara ya taɓa wuta, ya jona wannan, ya wannan, to ɗora shi inda zai rinka taɓa-taɓa da jone-jone, sai ya fi ba da biyan buƙata. Yanzu akwai yara a gidan da bai je koyi kal abin gyaran lantarki ba, amma duk wuta in ta lalace shi yake gyarawa. To kaga ya nuna ga hanyar da zai bi. Akwai yaron da za ga tun yana yaro ƙarami zai fara zuwa yana siyo chocolate, yana dan kasawa a ƙofar gida, yana sayarwa abokanan shi, kenan kasuwa yake so. Ɗora shi. Abinda ake so mutum ya samu tarbiyya islamiyya, tarbiyya rashida. Kowannen mu akwai irin gudunmuwar da zai iya bayarwa. Wani kuma da wasan zai ci. Yanzu wani zaka yana buge-bugen ƙwallon, daga ƙarshe sai ga ya zama babban ɗan ƙwallo a Najeriya, ya gina gida, ya gina masallatai da ƙwallo, duk akwai su ai. Ya zama ƙwararren ɗan ƙwallo, ko ba haka ba ne ba? Abin da yake sha'awa, abin da yake so kenan, ko ba haka ba ne ba? To wannan malamai suke cewa yana nuna a rinka kula da alƙudurat, ma'ana irin dama da yara suke da ita, wato a ba su. To wannan yana daga cikin sifarsa, mutum ne bai da wasa kwata-kwata, jiddun sir, kawai shi komi da gaske yake kawai. Imamun Nawawi ya ƙulul haqqa wa in kana murran, kuma ko a cikin abokanai, cikin yara, shi mutum ne mai faɗan gaskiya tun yana yaro, ko mun ɗacinta. La ya khafu fillahi lawmata la'imin, baya jin tsoron zargin mai zargi. Imamu Zahabi ya ce Imamu Nawawi yana da gashi da gemu a fuskarsa, amma furfurarsa kaɗan ne, ‘yan kaɗan ne, za ga ɗaiɗai biyu ne haka a furfurarsa. Kuma mutum ne mai nutsuwa, iya zaune kawai da ka gan shi za ga nutsuwa a tattare da shi.
Ya faɗa a cikin At-Tazkira, ya ce yana sanya sutura wacce take ta talakawa, akwai alamar miskinanci a tattare da shi. Kuma cikin ɗabi'arsa akwai irin banɗakuna da ake public banɗakuna, ana shiga ana biyan buƙata, ana kaza ana kaza, shi tun wannan lokacin aka ce baya shiga. Mutum ne mai taka tsantsan da kunya. Rigar da yake sawa baya da ya karɓe ta a ko ina gurin kowa, uwarsa ce take aiko masa riga da mahaifinsa. Duk in kaga kaya a jikin Imamu Nawawi, to mahaifiyarsa ce ta bashi. Ya girma ya yi karatu, za mu yi bayani akan karatunsa, amma dai an ce bai yi aure ba. Imamul Yafi'i ya ce an zargi Imamun Nawawi, an ce me yasa kana malami mai karatu baka yi aure ba? Ba aure sunnar Annabi ba ne? Aka ce sunnatun kabiratun, aure sunna ce, manzon Allah ya kwadaitar ai aure, famar ragiba an sunnati fa laysa minni. Haka aka buga masa wannan hujja. Yace ba na ki aure ne dan ba na son raya sunna ba, yace tsoro nake ji ƙoƙarin raya wata sunnar kar kuma in je in gayyato wa kaina wani zunubin. Yace ina jin tsoron idan na yi aure Allah ya kama ni da hakkin matata, me yasa baka mata kaza ba, me yasa baka mata kaza ba. Ina jin tsoron idan na yi aure Allah ya kama ni na je na yi ta karatu, na kwana ina karatu ko na tafi ina neman ilimi, ban zo na mai da hankali a kanta ba, amma ina son 'ya'ya, ina son iyali, ina son kaza. Yace wannan kawai ita ce hujjata. Don haka shi yasa Imamun Nawawi bai yi aure ba. A babban malami Abdul Fattah Abu Ghudda ya rubuta littafi a bil munasaba, a sunan littafin Al-Ulama'ul Uzzab, Al-Ulama'ul Uzzab, Abu Ghudda, Abdul Fattah Abu Ghudda, sunan littafin Al-Ulama'ul Uzzab. Wato wasu malamai ne gaba ɗaya a tarihin sun shahara da ilimi a duniya, amma ba su da mata, ba aure. Shi a cikin bayaninsa ya ce sun fifita neman ilimi akan aure. Babban malami Bukur Abu Zaid rahimahullahu ta'ala sai ce ba haka ba ne, ya ce kuskure ne a ce wai sun fifita ilimi akan aure. Yaya za su fifita ilimi akan aure alhali Annabi ya yi hani mutum ya fiɗiye kansa don kar ya yi aure, alhali Annabi ya kwaɗaitar hadisai, tanakahu tanasalu, ku yi aure ku hayayyafa ku yaɗu, zan yi alfahari da yawan ku ranar tashi alkiyama. Yaya za a ce waɗannan manya-manyan malamai wai sun isi aure, sun fifita neman ilimi akan yin aure? Ya ce a'a, yanayi ne, tsabar karatun ne bai ba su lokaci ba. Ka san komai sai da lokaci, amma yanayin rayuwa ne yasa ba su yi wannan aure ba, amma ba wai don suna nuna cewa aure bai da muhimmanci ba. Imamul Bukhari ba shi da mata har ya mutu. Ibnu Taymiyya ba shi da mata har ya mutu. Khatibul Baghdadi ba shi da mata har ya mutu. Imam Ahmad ibn Abbas shi ma a Shafi, shi ma haka ya mutu ba mata, aka ce lam yatazawwaj ila an mata. Sa'ad bin Khalil ar-Rumi al-Mirzabani shi ma haka ya rasu shekara ta 814 bai yi aure ba. Akwai wani Sa'adun ibn Ismail al-Juzami, shi ma ba aure, babban malami ne, shekara ta 295 ya rasu, bai taɓa yin aure ba, bai taɓa shagaltuwa ya waiwaci mace ba ma kwata-kwata. Abdullahi ibn Ahmad al-Khashab malami ne, shi ma haka ya mutu shekara ta 567 bai yi aure ba. Ali ibn Saif al-Anbari shi ma haka ya mutu shekara ta 814 bai yi aure ba. Ali bin Muhammad ibn Kharuf al-Andalusi shi ma har ya mutu bai aure ba. Al-Qasim ibn Abdurrahman al-Ausi al-Maliqi shi ma har ya mutu bai aure ba, shekara ta 575. An ruwaito cewa wai wata rana Imamu Shafi'i ya ga wata mace da suka ci karo da ita, sai ce innan nisa'a shayatinun khuliqna lana na'udhu billahi min sharri shayatin. Mata ku yi haƙuri. Yana kallon mace da ya ganta, Imamu Shafi'i sai ce ka Ai mata wasu shaidanu ne aka halitta mana kawai, muna neman Allah ya tsare mu da sharrin shaidanu. Ashe matar da ya faɗi haka a kanta, ashe ta ji, ita ma akwai ilimi, sai ta mai da martani ta ce innan nisa'a rayaqinun khuliqna lakum. Ai mata wasu turare ne masu ƙanshi, abin kwantar da hankali aka halitta muku. Wa kullukum yashtahi shamur rayahin, kuma kowa daga cikin na maza yana sha'awar ya shanshani turare mai ƙanshi. Eh, shiru, bai ce komai ba. A wata riwaya Imam al-Qurtubi ya ce wannan maganar Umar ibn Khattab ne. Umar ibn Khattab ne ya ce ai innan nisa'a shayatinun khuliqna lana, na'udhu billahi min sharri shayatin. Ai mata shaidanu ne aka halitta mana, muna neman Allah ya tsare mu da sharrin shaidanu. To shine matar ta maida masa wato martani. Almuhim, maganar aure ko rashin aure, aure addini ne, aure ibada ne, kuma aure ana samun lada, aure da shi ake hayayyafa. Babu wani malamin addini guda ɗaya da ya ce kar a yi aure, babu shi. Sannan kuma annabi bai goyi bayan ba mutum ya fiɗiye kansa saboda kar ma ya yi sha'awar mace ya yi aure. Annabi ya hana a tabattul, da aka yi ce tanakahu tanasalu, ku yi aure ku hayayyafa, zan yi alfahari da yawan ku ranar tashi alƙiyama. To amma malamai sun yi saɓani, shin aure dole ne ko ba dole ba ne? Akwai wanda aure yake zama dole a kan shi, akwai wanda aure kuma yake zamantowa sunna ce ko mustahabi a kansa, akwai wanda aure ma yake makaruhi ne a kansa, kai akwai wanda ma aure haramun ne a kansa ya aure. Wannan duk malamai sun yi bayanin kashe-kashen mutane dangane da aure. Ita sha'awar ɗan adam da kake gani halitta halitta ne. Yanzu wani yana da sha'awar zai iya auren mace huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, inda Allah ya halatta masa. Wani in ana tara mace 100 zai iya tarawa. Amma wani wallahi cewa ya ɗayan ma shi da ana raba ta gida biyu, da an raba masa an bashi rabi a ɗauki rabi, ta yi mai yawa. Kuma gaskiyarsa da ya sha kashi ta fitine shi ta dame shi, ya ce inda ba dan ba a iya raba mutum gida biyu ba, da na raba ki gida biyu, na ɗau rabi in haƙura da rabi. Wani kuma za ga ɗayan ta ishe shi, wani kuma ɗaya bata ishe shi ba, biyu, wani uku, wani huɗu. Ya danganta ga ra'ayi, ya danganta ga tunanin neman ɗaukan wato nauyi da samun lada. Dan duk wanda ya fika yawan mata, wanda ya fika yawan mata ya fika yawan ɗaukan nauyi, kuma kaga ya fika yawan samun lada kenan. Duk da cewa su mata igiyoyi ne na shaidan, in ba an yi da gaske ba wato suna halakar da mutum, musamman waɗanda suke na fitina, matan fitina. Malamai sun yi bayani cewa wanne sa'u habalatu shayatin ash-shaytan, wato su mata igiyoyi ne na shaidan, abun farauta ne, su ne karnukan da shaidan yake tura su su farauto su halakar da mutum. Kamar yadda malamai suke bayani, an kirawo wani mutum an kwadaitar masa kisan kai, sai ce ba zan yi kisan kai ba. Aka ce to zina fa? Sai ce ba zan yi zina ba. To shan giya fa? Sai ce to gwanda dai shan giya. Da ya ɗauki giyan nan ya sha, daga giyan nan sai aka haɗa shi da mace, daga nan sai ya zina da ita. Daga ya gama zina kuma sai aka kawo magana kisa, sai ya kisan kai. Shine malamai suke cewa daga wannan kisar, shedan bai taɓa ɗauke tsammani akan ɗan adam ba in dai akwai mace a duniya. Duk wanda shedan yayyayyayyayi ya halakar da shi, to baya gudu ya ɗauke tsammani a kansa in dai akwai mace, to sai ya halakar da shi ta hanyar mace. Shi yasa manzon Allah yake cewa almar'a sallallahu alaihi wasallam, ita mace idan ta fuskanto shedan ne yake mata kwalliya. Duk munin mace in dai ta taho tana tafiya, in dai ka sa ido kana kallanta, to shedan ne sai ya canja mata kala kama. Ko muninta sai kaga wani abu da ya burge ka a jikinta. To shine aka umarce mu da mu kame idan mu da ganin su, saboda me? Su din ababen farauta ne da shedan yake farauto bayan Allah ya halakar da su ta dalilin su. Kuma mai mulki yana iya halaka saboda mace, malamin addini yana iya halaka saboda mace. Duk kamewar mutum yana mace tana iya juyar da shi ta ɗimautar da shi. Yanzu duba Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, duba kissarsa da Imratul Aziz, duba abubuwan da suka faru, duba makircin mace malam. Annabin Allah ne, Allah ya bashi kariya, Amma sai da ta yi nemi ta illata masa rayuwa. Ina yin wannan bayanin ne don in wato in kare janibin Imamun Nawawi da ya ce bai yi aure ba saboda yana jin tsoron kada ya aure ya zo ya jefa kansa cikin wani abu. Mato suna da abubuwa da yawa, Allah musu albarka mata, amma ba kowa ne yake tara mata a gidansa ya tsallake, wato bai shiga hakkinsu ba ko ba shiga hakkin shi ba. Duba Annabi Yusuf, duba wannan mata yadda ta yi, ga kamewa, ga kunya, ga kamala, amma wallahi sai da ta zo ta neme shi, ta yi ta yi alamun da duk zai iya cewa ya neme ta, bai yi ba, saboda annabi ne, ma'asum ne, Allah ya kare shi. Amma ina, ta yi kwalliya, ta yi ado, ta rurrufe ƙofa. Wa ghallaqatil abwab, haka Qur'ani ya ce, wa ghallaqatil abwab. Ba ƙofa ɗaya ba fa, ƙofa ɗaya, biyu, uku. Ta shigar da shi cikin ɗakin sarki, ta rufe can, ta rufe can, ta rufe can. Wa qalat hayta lak ko hita lak a wata qira'a. Bismillah, gani. Ya ruga da gudu, ta bi shi. Fastabaqa albaba, suna ƙoƙarin ya je ƙofar nan ya balle, ta bi shi, ta fusgo shi, wai dole sai yayi lalata da ita. To kaga masu magana akan raping, maza suna raping ɗin mata, to ya kamata sani mata ma suna raping ɗin maza. Ko ba sa yi? Suna yi. To wannan wani daga cikin masu hikima yake cewa, Annabi Suleiman yana cewa ka tafi a bayan zaki shi ya fi maka alheri akan ka tafi a bayan mace. Ka sa zaki a gaba, zaki, ka san zaki ko? Ka sa shi gashi nan a gabanka kana bin sa, wallahi shi ya fi maka alheri akan ka sa mace a gabanka kana binta, dan za ta iya maka barnar da zaki bai zai maka ba, za ta barnata maka imaninka. Wani malami yana cewa iyyaka wa mukhalatatin nisa, kai nesa da cakuda da shiga cikin harkar mata. Yace kallon mace kadai guda ɗaya samun kibiya ne. Mace ta warkata ido ta ganka ta maka wani kallo, wato suna da fitina a tattare da su da yawa. In ta maka wani kallo na fitina sai ta ɗauki hankalinka. Yace kuma wa lafzuha summun, in kuma ta buɗe baki ta maka magana to guba kenan. Shi sa manzon Allah ya faɗa a cikin hadisi ya ce iyyakum wa dukhul ala nisa, ku yi nesa da shiga kan mata. Ba a son namiji mai shiga cikin mata, kana mu'amala da mata, imaninka zai iya taɓuwa. Kuma harkar mata fa ba maganan cewa ni wane ne, ni wane ne, kawai a kame abi shari'a kawai, shine kawai zaman lafiya. Malam, fitina ta kai ga yau fa mutane suna neman 'ya'yan da suka haifa fa. La ilaha illallah. Namiji mutum ya je ya nemi yarsa da ya haife ta, yarsa budurwa. Da yawa mun shawarware irin waɗannan kisa-kisan wallahi. A zo a kama kes a ce ga wata yarinya ubanta ne ya mata ciki, malam ya za a yi? Suna nan barkace. Akwai wanda aka kama shi saboda kaidin mata, ya nemi uwar matarsa, kuma matar tasa ita ta kama shi da uwarta. Ta zo taya ta wanka, ta haihu, ita kuma tana jego. Kurin ya je haura mata uwar, kuma ta yadda ita ma uwar ta zo ta tsaya ta ce yanzu umma abin da za ki min kenan. Lamarin mata bai da kyau. Allah kare mu da karewarsa. Shi yasa mutum ya kare mutuncin kansa da mace, duk girman mutum, ko basarake ko mai kuɗi ko malamin addini, da an ji yana da matsala akan mata to darajarsa zuba take. To maganin kar a yi kar a fara. Kuma illar mata malam, duk wanda ya yi wani ta'adi da wata mace to ya sani ya yanka wa 'ya'yansa tikitin sai an yi da su wallahi. Wannan 'yar da ka lalata 'yar wani ne, kai baka fi shi ba a wajen Allah. Don haka kai ma za ka zo za ka haifi taka 'yar, ka manta wataƙila kana cikin kabari wani ya zo ya keɓanta da 'yarka ya lalata maka ita. Don haka duk wanda yake da kishi baya so a taɓa ɗansa ko ɗiyarsa bayan ya mutu, to kada ya taɓa 'yar wani. Duk wanda ya shiga ɗaki ya keɓance da wata 'ya ya taɓa ta ko wani abu da ita, to ya shirya shi ma zai zo ya haifi ya kuma sai wani ya yi da ita. Billahi lazimu in baka yi da gaske ba, har ƙofar gidanka za a zo da mota a ɗauki 'yar taka A yi zina da ita, kamar yadda ake wasu da yawa. A zo har gidanka a kwantar da kujera a ƙofar gidanka, a lalata maka ya, a tafi a bar maka ita. Wataƙila kai ma ka lalata 'ya'yan wasu. Da haka iyyakum wan nisa, ku yi nesa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar da mu, ya ce ittaqud dunya wattaqu fitnatan nisa, fa inna awwala fitnata bani isra'ila kanat fi nisa. Ku ji tsoron duniya, ku ji tsoron fitinar mata. Wata mata tana, wallahi akramakallah, wallahi ni dai mai gidana na ga yana yawan zance, yana yawan hira da ainihin wato mai aiki na, wata yar yarinya. Na ce kin ga, ki kore ta ki kawo tsohuwa tukub, shine maganinsa. Ko ki canja mata lokacin zuwa, ƙarfe 10 yake tafiya ofis, ko to ki ce ta rinka zuwa aikin ta ƙarfe 11, ƙarfe 5 yake dawowa, ki sallame ta tun 4, ta gama miki aiki ta tafi. Kuma gogan naka da ya dawo, da ya zo zai yau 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 wance ya bata zo ba har yanzu bata zo ba. Ta ce eh, aiki take, za ta zo. Da ya je ya dawo kuma ya gabata, a ina wance, yana dawowa ita yake tambaya. Fitina, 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 mutum ya nemi yarinya da take masa shara. Fitina na mata, a ka bi hankali. Imamun Nawawi mutum ne mai ibada ƙwarai da gaske. Babban almajirinsa a Ibn al-Attar yake cewa mutum ne mai yawan karatun Alkur'ani, kuma mutum ne kasirin zikiri, yana yawan zikirin ambaton Allah. Wani babban malami yake cewa na ga Imamun Nawawi mutum ne mai lazimtan karanta Alkur'ani akai akai. Jama'a, alamar salaha, alamar mutum ya zama na ƙwarai, kaga yana da alaka da Qur'ani kusa kusa. Billahi azimu, Allah ɗaya yana gaya muku, yana cikin ni'imar da Ubangiji zai maka a rayuwarka, Allah ya sa kana da alaka da Alkur'ani da karanta shi. Kuma ina shaida muku, duk mutumin da Allah ya taimake shi da aƙida mai kyau, ya lazimci karanta Alkur'ani, insha Allah sai ya shiga aljanna. Dan babu wani abin karantawa da dan adam yake samun lada irin Qur'ani. Malam, Annabi ya ce la aqulu alif lam mim harf, ba ina nufin alif lam mim harfi ba, a alifun harfun, lamun harfun, mimun harf. Duk wanda ya ce alif lam mim yana da lada 30, duk harafi ɗaya lada 10. Da haka kar ka kuskura a rayuwarka ya zama an raba ka da Qur'ani da karanta shi, ya zama kana da wurdi na karanta Qur'ani kamar yadda kana da wurdi na duba wayarka. Baka da ranar da ba za ka duba WhatsApp ɗinka ko Facebook ɗinka ko kaza ɗinka ba, to kamar kana da wuridin karanta Qur'ani. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna salihati anna lahum ajran kabira. Mai riwaya yake cewa na sha tarar da Imamun Nawawi a wani babban masallaci a garin da yake, a cikin duhu, sai in gan shi a irin amudi, irin fila ɗin nan can baya, a cikin duhu yana ta karanta Alqur'ani, yana ta maimaita yana kuka, yana karanta Alqur'ani yana ta maimaita yana kuka, yana karanta ayan nan da Allah ke cewa waqifuhum innahum mas'ulun, waqifuhum innahum mas'ulun. Allah zai ce ku tsayar da su sai an tambaye su, ku tsayar da su sai an tambaye su, ku tsayar da su, waqifuhum innahum mas'ulun. Nawawi ita yake ta karantawa yana fasawa da kuka. Duk wanda kaga ya zama wani, to ya kama Allah ne. Mutum ne mai fuskantar lahira, tun da ya tashi yana yaro lahira ce a gabansa. Ibn Kasir a cikin Albidaya wan Nihaya ya yi bayanin Imam Nawawi, ya ce kana yasumu dahara. Kai lissafi ya nuna cewa Imam Nawawi saboda tsabar ibada sama cewa ake shi kullum azumi yake yi, dan kullum za ka shi bakinsa kamar azumi yake kawai, saboda azumi. Shi kuma yana da wani sirri malam, duk mutumin da ya kai wata martaba ta imani da tsoron Allah, to baya iya barin azumin nafila a tattare da shi. Sannan shi kuma azumi yana da wani abu guda, duk wanda ibari shedan ya raba shi da yin azumin nafila Litinin, Alhamis, ko kuma siyamu dawo da ko ayyamul bidi, to wallahi shedan ya maka yaƙi mai girman gaske. Kai ƙoƙari ka dawo da kanka hanya. Kuma da waɗannan abubuwan malam, da su ne ake cika sikeli: karatun Qur'ani, yawan yin azumi. Duk inda za ka yi a rayuwa, billahi azimu malam, ka lazumci azumi, akwai albarka. Yau mai azumi fa yana da ƙofar da Allah ya tanadar masa zai shiga aljanna, sunanta Arrayyan. Duk mutumin da ya mutu yana yawaita yin azumi, Allah yakan yafe mai zunuban, sai ce shiga aljanna ta ƙofar Rayyan. Kuma a ce duk wanda baya yin azumin mukan nan kar ya ba wannan gurin, sai dai wanda Allah ya jarabe shi da ciwo, ba shi da lafiya, bayan da zai yi. Da haka Imamu Nawawi mutum ne mai yawan azumi, kuma an ce yana yawan hira akan wato ibada da rubutu. Sai ka gan shi irin ƙarfe 3 na dare yana ta rubutu, kowa ya yi bacci amma shi rubutu kawai yake. Shi yasa ka zaka ji littafan da ya rubuta, yace Lokacin da ya kai shekara 10 ya fara hadda Alƙur'ani, ya haddace Alƙur'ani yana shekara 10, ya karanta fiqh a wajen wasu malamai a wannan lokacin. To shine na baku labari, wani babban malami a lokacin yana shekara 10 ya yi hadda Ƙur'anin nan. Kaga duk wanda ya Ƙur'ani dole ya zazzumci da muraji'arsa. Yanzu cikin hanyar da zaka riƙe ɗanka shine ka tafka shi a makarantar Islamiyya da za a tashi a tafi, ba zai samu hutu ba. Hadda, hadda, hadda. Mai kun ya je ta tsalle tsalle, ya je ta barna, ya tafi gurin mutanen banza, zai shagaltu da kawo hadda. To shi Imamu Nawawi, me yasa abokanansa suka yi ta jansa ya zo ya wasan nan ya ƙi yadda? Saboda wannan Ƙur'anin da yake so kada ya manta. Suna jansa yana kuka, watakila ya samu malami ne mai tsanantawa sai ya kawo hadda. To shine wannan babban malamin Sheikh Yasin ibn Yusuf ya zo tarar da shi, shine ya je ba babansa shawara, ya ce ga abin da zai. A shekara ta 649 ya tafi Dimashq da shi da mahaifinsa don ya ci gaba da kammala neman iliminsa a wata makaranta da ake ce da ita makarantar Darul Hadis. Kuma ya zauna a wata makaranta da ake ce da ita Madrasatu Arrawahiyya. Ita wannan makaranta tana haɗe ne da Masjidul Umawi a wannan lokaci. Ga makaranta ga masallaci. A shekara ta 651 ya je aikin hajji tare da mahaifinsa. Daga aikin hajjin nan kuma ya dawo wato Dimashq. Rayuwarsa ta ilimi tana bibiye da abubuwa kamar haka. Malamai suka ce ya yi fice akan neman ilimi saboda abubuwa kamar haka. Na farko, aljiddu fi talabil ilmi wa tahsili fi awwali nash'atihi wa fi shababihi. Shi asalin farkon tasowansa mutum ne mai ƙoƙari akan neman ilimi, shi yasa ya zama Nawawi din, shi yasa ya samu Riyadu Salihin. Malam, kaga wannan littafin duk duniya ba inda ba a karanta shi, duk duniya. Ka duba ikon Allah, mutumin da ya rayuwa cikin talauci, cikin rashi, ba rigar kirki, ba abincin kirki, ba wurin zaman kirki, amma duba ilimin da ya bayar. Yanzu akwai inda zaka zagaya a duniya babu Riyadu Salihina? To wannan shine albarka. Ba fa shi kaɗai wannan aka yi ba, da yawa yana da wasu, amma yanzu ko wannan kaɗai Allah ya bar wa Imamun Nawawi, ya ce da wannan kaɗai abin da ka samu lada, da wannan kaɗai za mu baka aljanna. Dan Allah bai ishe shi ba? To me yasa ɗaliban ilimi suke bacci, ba sa son karatu? Me yasa? Yanzu ba za ka yi zuciya kai ma ka rubuta wani abu kafin ka mutu ba? Ga basira Allah ya baka, ga ƙwaƙwalwa Allah ya baka, ga lokaci Allah ya baka. Wani ma ɗaukar nauyinsa ake komai. Yanzu wasu mata za ga suna da lokaci, ba su da damuwa. Me yasa ba za ku yi karatu ku yi rubutu ba? Wai jama'a, yanzu an daina rubutu? Shikenan daga zamanin su Imamun Nawawi an daina rubutu? Hadisan nan da Imamun Nawawi ya rubuta, hadisan Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Tirmidhi, Nasa'i, Ibnu Majah ne. Ya aka ya rubuta su? Daga aljihunsa ya kawo? Tsabar karanta littattafan ne ya biya tsatsamo, ya tsatsamo, ya tsatsamo, yayi babuka. Gashi yau duniya tana amfana da shi. Ashe ilimi, karatu, ya ku ɗalibai, ba abin da ke ɗaga darajar mutum irin ilimi. Ilimi shine yake mai da ɗan talaka wani. Malamai suna cewa falalar ilimi, duk wanda ya yi karatu ba a mantawa da shi duniya ta tashi. Yanzu ina maka shaida kyakkyawan zato, insha Allah har Allah tashi duniya, in dai za a yi addini sai an yi da Riyadu Salihina, saboda kowane musulmi yana buƙatar Riyadu Salihina a cikin rayuwarsa. Amma mai kuɗi da ya tara kuɗi, zai iya tara kuɗi ya yi shuhura a lokacinsa, a zamaninsa, duk inda ya shekara 10, wallahi malam an manta shi. In gado ne, 'ya'yansa sun cinye gadon. In wata shahara yayi a kasuwa, kai ko bai mutu ba shekara 10, da wahala mutum ya shekara 10 yana tashin kuɗi, wallahi sai Allah ya taso wani wanda ya fi shi. Wani malami yake cewa duk abin da ya shekara 10 a duniya to an gama da shi in ban da imani. Ya ce in mata ce kake gadara ka aure kyakkyawar mace, shekara duk inda ka shekara 10 da ita, in Allah ya sa da akwai wata wadda ta fi ta, ka ganta a titi, ko ita ma ta fara ta sauka daga hayyacinta. Idan mota ce ka siya, gantsiririyar mota, kana jin ta isa, duk inda ka hauta shekara 10 ta ƙare, an gama yayinta. In gida ne ka gina, duk inda ya shekara 10 a unguwarku, za ka ga wani ya zo ya gina wani wadda ya ninka naka. In riga ce ka siya kake sakawa, ba ta shekara 3, 4, 5, duk yadda za ka yi kai, duk shekara, shekara ɗaya ma an canja yayinta. To.
To menene za ka riƙe shi sama da shekara 10 kana jin daɗinsa? In kuɗi ne kake gadara, kai mai kuɗi ne. Duk inda aka shekara 10, yanzu shekara shekara ake bugawa wa fi kowa kuɗi a duniya ma, ba wai a ƙauyen ku ba. Da haka ba lallai ba ne ka shekara 10 kana jan komai da komai. To me yasa mutane ba sa ɗaukan izina, ba sa wayewa? Da haka tun a wannan lokaci ya dage da neman ilimi da karatu da hadda. An ce ya haddace littafin At-Tanbihu a wata 4 a rayuwarsa. Babban littafi ne, 1/4 al'ibadatu na duniya ga baki ɗaya ya kammale haddasu duk suna kansa. Kuma a ɗan lokaci kaɗan ya samu karɓuwa, malamansa suka karɓe shi, suke matso da shi kusa da shi. Wani babban malaminsa da ake ce da shi Abi Ibrahim Ishaq ibn Ahmad al-Maghribi, saboda tsabar ƙoƙarin Imamun Nawawi, wallahi sai mai da shi shine yake zuwa yana maimaita darasi kafin malamin ya zo, saboda yana da himma, yana da ƙoƙari. Abu na biyu, yana da yawan ilimi mai tarin yawa ƙwarai da gaske. Bayan ƙoƙari da himma, to akwai kuma tarin ilimin. Ilimin Allah ya tara masa shi mai tarin yawa. Babban malami almajirinsa Alauddin Ibn al-Attar yana ba da labari, ya ce tab, ai Imamun Nawawi saboda himmar malam a kullum rana ɗaya darasi guda 12 yake ɗauka. Littafi littafi 12, kuma baya bacci sai ya karance su tas, kuma ya yi sharhi, ya yi ta'aliki. Ya ce akwai littafin Alwasit, darasi biyu yake a ciki. Akwai littafin Almuhazzab, yana darasi a ciki. Akwai littafin Aljam'u Baina Sahihaini, yana darasi a ciki. Sahihi Muslim yana ɗaukan karatu a ciki. Alluma na Ibn Jinni a cikin nahau yana darasi a ciki. Islahul Mantiqi na Ibn Sikkit a cikin luga yana ɗaukan darasi a ciki. Yana darasi a cikin sarfu, yana darasi a cikin usulul fiqh, yana darasi a cikin Alluma na Abi Ishaq, yana darasi a cikin Almuntakhab na Al-Fakhr Razi, yana ɗaukan darasi a cikin Asma'ur Rijal, yana ɗaukan darasi a cikin usuluddin, aqida. Kullun ne, babu ranar banza. Wannan ɗalibin sa yake faɗa, ce mun gani zai je ya ɗauko wannan karatu, kuma duk abin da za a rubuta a ja baki ko a yi wasali ko kuma a yi ta'aliki sai ya yi. Sannan kuma Allah ya bashi wato intaj, productive ne, mutum ne mai fitar da abubuwa da yawa. An ce wato ya yi rubuce-rubuce masu tarin yawa wanda duniya ta yi albarka a rayuwarsa, kuma Allah ya albarka a rayuwarsa gabaki ɗaya. Daga cikin littattafansa yana da sharhin Sahih Muslim. Kaga abin mamaki, Muslim ɗin da ya je yana yarinta yana neman karatunsa, da ya ƙoshi da karatu sai da ya zo mai sharhi gabaki ɗaya. Kuma yau duniya tana amfanuwa da shi. Imamun Nawawi ya fara yin sharhin Sahih Bukhari kafin ya bar duniya Allah ya ɗauke shi, bai iya kammala shi ba. Yana da Almajmu' Sharh al-Muhazzab. Ku tambayi masana masu karantun fiqh, za su gaya muku menene littafin Almajmu'. Karatu ne a cikin na fitar hankali malam. Yana da Riyadus Salihin, gashi a gaban ka. Yana da Tazibul Asma'i wal Lughati, yana da Rawdatul Talibin wa Umdatul Almuttaqin Almuftin kai, yana da Alminhaj fil Fiqh, yana da Al-Arba'in an-Nawawiyya. Yanzu duba Arba'un Hadis, akwai inda zaka je a duniya babu Arba'un Hadis? To na Imamun Nawawi ne. Duba albarka malam. Ba wani wanda zai tashi karatu a ce ka fara karatun hadisi, ai na hada ce Arba'una Nawawiyya. Waye Nawawiyya? Wannan Imamun Nawawi ne. Ikhlasi yana da tasiri wajen karɓuwar mutum a cikin al'amarinsa. Ya ƴan uwana, duk abin da mutum ya yi shi don Allah fa, Allah yana riƙe masa shi, ya kare masa shi, ya yada masa shi. Ba abu mai daɗi irin mutum ya mutu yana kabari yana kwance ana ta girban abin da ya shuka na alkhairi. Ga littafin Al-Azkar, babban littafi na azkar na Imamun Nawawi. Ba wani malami a duniya a yau da zai yi rubutu akan al-azkar, wallahi sai ya nemi littafin Nawawi. Kuma ku je ku duba ku gani. Kuma ba wani mai bayani da zai bayani akan muhimmancin zikiri face sai ya ɗauko littafin Al-Azkar na Imamun Nawawi. Ba lokaci da na ɗan kawo mana yan littattafan, mun ɗan zuzzuba su, mun gani ɗan faharis ɗinsu, content ɗinsu, ku ga irin ilimin da yake ciki. At-Tibyan fi Adabi Hamalatul Qur'an, shi ma nasa ne. Hilyatul Abrar wa Shi'ar al-Akhyar, shi ma nasa ne. Fi talkhisi ad-da'awati wal azkari al-mustahabba fi al-layli wan nahari, al-idah fi al-manasik, shi ma nasa ne. Malamai sun yabi Imam Nawawi. Babban malami Imam Zahabi, kun san Zahabi?
Ya yi magana akan Imamun Nawawi, ya ce tab, ai shine al-imamul qudwatul hafizu zahidul abidu al-faqihu al-mujtahidu ar-rabbaniyu shaykhul islam hasanatul anami Muhyiddin sahibu tasanifi allati sarat biha ar-rukbanu washtaharat bi aksal buldani. Duk wannan kambensa ne shi kadai: alhafizu, alzahidu, al'abidu, alfaqihu, almujtahidu, arrabbani. Hafizi, mahaddaci, mai gudun duniya, mai bautar Allah, masanin fiqihu, mai ijtihadi, mai tarbiyya, mai tarbiyyantar da mutane, kuma shine Shekul Islam. Shi kam zuwansa duniya ma alheri ne ga al'umma gabaki ɗaya. Ya shagaltu da rubuce-rubuce, in ji Imamu Zahabi, har ƙarshen rayuwarsa. Ibn Kasir shi ma ya yabe shi, ya ce Shekul Imam al'alimul allamatu shekul mazhabi. Ka duba, a shekhu al'imamu al'alimu al'allamatu, sheikh, imam, malami, allama. Malam, in aka ce allama a cikin malamai, allama wanda ya kai makura wajen ilimi. Daga jin allama, ba daidai ke da alim da sheikh ba. Allama, masani mai babban karatu, al'imam, jagora a cikin ilimi gaba ɗaya. Ga ƙarancin shekaru, duka duka ba a wuce shekara 40 ba a duniya. Duk wani abin da aka yi, ni da kai yanzu nan ga mu nan duk mun fara har haɗa kayan mu za mu tafi lahira, ba abin da muka yi. To gashi nan ba lokaci kuma al'amura ya za a yi, suna ta nuna min lokaci yayi. Na so a ce mun gama tarjamarsa wani sati mu fara karatun littafin, amma ba damuwa, sai mu ƙarasa tarjama wani sati kuma mu shiga littafin mu ji abin da ya faɗa. Wannan littafi yana da albarka ƙwarai da gaske, kuma yana da tasiri wajen gyara rayuwar mutane da yawa. Allah ka gyara mana rayuwar mu, Allah ka samu cika da imani. Abin da na faɗa na daidai, Allah muke roƙo ya ba mu lada. Wanda ne na kuskure ko tuntuɓen harshe, ina roƙon Allah ya mana afuwa. Allah ya samu cika da imani. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.